Kallo da
Babu haƙora.
Kallo da
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka da RM Hausa TV a kullum suke gabatar. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma gida sallama irin ta addinin Musulunci da fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Da farko dai suna na Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, bana da kuncin Kalgo, ƙauren jihar Yamma, National Chairman na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa. Ina ma jama'an Najeriya sallama irin ta addinin Musulunci da fatan alkhairi.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunan wannan gida daga bakin ka da kuma matsayinka.
Sunan wannan gida nawa Wazobia Entertainment Dambe Warriors.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin gidan da kai kanka ma gwagwarmayar da ka sha kafin ka samu kanka a wannan.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, ɗaya daga cikin tarihin gidan nan da zan ba da, wanda jama'an Najeriya baki ɗaya sun san gidan dambe na, kuma wasu sun san lokacin da aka fara shi. Ina sa ran ba mu rasa shekara sama da 25 kenan muna dambe a wannan jiha ta Lagos. Kuma abin da ya sa mun ga wasanmu ne na gargajiya wanda a ƙasarmu Najeriya ba mu yanzu da wasan da ya fi shi, wanda yake da supporter, yake da 'yan kallo kamar yadda ake kallon ƙwallo. Kuma mun riƙe shi ne saboda wasanmu ne na gargajiya, kuma jama'anmu 'yan ƙasa matasa masu ƙarfi a jika suke wannan wasa na gargajiya, wanda har ya kasance ba mutanen Najeriya ba, a yanzu mutanen ƙasashen waje daban-daban suna sha'awar wasanmu. Kuma bayan haka wasan nan yanzu ya inganta. Dalilin riƙe shi, kamar yadda na gaya maki a matsayin na 'yan jarida, kin tambaye ni ainihin gwagwarmayar da na sha. Na riƙe gidan dambe ne saboda matasanmu masu jini a jika su samu gurin da za su riƙa samun abin da za su ci su sha, su taimaka ma iyayensu, su taimaka ma wani ma nasu. Shi kawo dalilin da na kama gwagwarmaya sama da shekara 25 ina riƙe da damben gargajiya a jihar Lagos, har Allah Ubangiji ya kai ni lokacin da Allah ya ni na koma national chairman na ƙungiyar damben gargajiya ta ƙasa.
Ranka ya daɗe, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan harka, ko kuma kai dama tun
Abin da gani a matsayina na ɗan Najeriya, na tabbatar da cewa damben gargajiya kowa ya sani wasa ne wanda tun duniyar da can ana yin shi, kuma wasanmu ne na gargajiya. To kawai na ga cewa bai kamata ba a ce mun bar wasanmu ya riga ya kuce. Gashi yanzu ki diba ki gani, yanzu ba kokowa ake yi ba a Nijar. Kina ganin irin manya-manyan mutanen da suka je. Allah kaɗai san iya wanda zai ci abinci a cikin wannan kokowa ta ƙasa da ake yi a Nijar. Akwai 'yan Najeriya mu sun je, kuma akwai ainihin 'yan Nijar manya-manya da masu faɗa aji da masu hannu da shuni da gwamnoni ma, har gwamnonin Najeriya ba a rasa wanda za su suke zuwa kallon kokowa. To shi yasa kuma na ga cewa damben nan wasanmu ne na gargajiya. Duk inda ga dambe, inda wanda za a yi ne da hannu guda, damben Najeriya ne, kuma wasanmu ne na ƙasa. Ai ya kamata a ce mun riƙe shi har Allah ya kai mu lokacin da za mu samu wanda za su taimaka su sa hannu ya inganta. Kaga a da, kin ga a da sai a yi zo a buga dambe tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, sai dai a bashi kyautar damin dawa ko damin gero, ko ba haka ba? Ko wata rana ma a zo a buga damben, illa iyaka ko get ba a sa, sai dai ɗan dambe idan ya shiga ya dambe, abin da Allah ya ci da shi a cikin hili ya samu. Yanzu ko dambe ya zama, kin ga yanzu diba nawa ake rubin shiga shi. Gashi nan kika haska za ka ga ran da ake rubin shiga shi. Kuma in kika diba nan zan sama za ka ga Turawa ne baki ɗaya na ƙasashe daban-daban, saboda ingancin da ya yi ya zama abu mai mahimmanci.
Yanzu ɗan dambe na ɗaukar albashi, ƙaramin ɗan dambe mu yana iya ɗaukar albashi ₦370,000 a duk wata, bacin allowance ɗin shi 160. Babban ɗan dambe muna bashi albashi ₦570,000, allowance ɗin shi 270. Kin gani? Kin ga kika haɗa, babban ɗan dambe zai ɗauki kusan 990. Haka shi kuma ƙaramin ɗan dambe zai ɗauki wajen 670. To a shekau kin ga damben nan, wasan gargajiya ya inganta. Muna sa ran ma insha Allah nan gaba kaɗan, kamar yadda za ki ga 'yan ƙwallon ƙafa, ƙwallon ƙafa ai ba wasan ba ne na gargajiya, na wannan ƙasar ne can daban, ko ba haka ba? Amma yanzu kin ga duniya ta ɗauka, duk inda ake ƙwallo za ki ga mutane na zuwa kallon shi. To haka muke so ɗan dambe ma in Allah da a Najeriya shi ma in kin ga babban mota ta wuce, a ce wace wane ne wannan, a ce ɗan dambe ne wane, ko ki ji an ce Ramadan ne wannan, ko ki ji an ce wannan Silaka ne, ko ki ji an ce wannan shagon na Aisha ne da babban mota, kamar yadda manya-manyan 'yan ƙwallo ke hawa babban mota. Ki ga babban gida, ki tambaya a jiha, waye wannan gidan? Babban ma'aikacin gwamnati ne ko babban ɗan kasuwa ne? A ce ɗan dambe ne. In Allah da gurin muke nan a Najeriya, kuma in Allah ya yarda wannan matasa masu buga wannan dambe, ko da bayan ba ni da rai, in Allah ya yarda a cikin wannan harkar damben, in Allah da sai ta ɗaukaka a cikin Najeriya. Sai kuma Najeriya ta ƙara rage wuraren da matasa za su ƙara neman abin da za su taimaki kansu.
Na nesa zaburo kai kallo, na kusa na duka kalli kudinka. A sha ruwa, a sha ruwa.
Alhaji Aminu ga gaisuwar na Ali da Audu. Gidan na gode ba. Gaya ma Alhaji gidan buwa. Na gode Alhaji Aminu gidan buwa, na gode mai halin girma. Na gode mai gida Hassan ɗan kwanta. Na mai yawa uba tange. Na gode mai gida mara halin girma.
Mai ciki duk waƙa dubu jiran mutum ɗaya, zaki mai sajen waƙa Yusufa, ministan mawaƙan damben Najeriya da kewaye, gare ka.
Dambe. Amma da kuma Jamus ya kamata Yaru Jamus yan dambe ya kamata gaskiya su kamata.
A wannan sako ne na yan uwana maroƙa. Muhammadu Dabto ya ce maroƙa ga ₦1,000 ta yi kyau da mu. Umar Fulani, gare ka.
Ga damben na koma turmi na biyu, aljanin bagon Nasarawa ka gyara, mai ƙarfin alibuna ka gyara. Ga damben na koma turmi na biyu tsakanin Buhari Shagon Yalo da shi da Autan Garba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Ga damben nan ana ta ɗauki ba daɗi. Na rantse da Allah, Autan Garba ya ce fa shi yanzu ya wuce sayin yara. Na rantse da Allah, Buhari, Autan Garba fa ba yaro ba ne wallahi. Duk yadda kake kallon shi ya wuce haka. Ku saki, ku saki. Duk yadda ku sake basiri, duk yadda kake kallon shi ya wuce haka. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi. Ga damben nan tsakanin shagon Buhari, Buhari shagon Yalo ɗan Suru da shi da Autan Garba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Da zan gani haka wani abu yana shirin faruwa. Hura uban nan kai, hura uban nan kai.
Kin ce me?
Kai kana yin wasan ne a da?
Ni na yi wasa ba, amma ba wannan ne ba. Kowa ya sani, duk wanda yake an ce ma Aminu Goje ko Aminu Ƙaura, an san mafarauci ne. Mun yi farauta, mun yi wasan sanda. Shine kuma mu dambe da muka yi, ban yi damben da ya yi suna ba wanda na fice kamar irin yadda kika sani. Damben mu irin na gida ne tsakanin wannan ƙauye da wannan ƙauye. To amma da na tabbatar da wasan mu ne na gargajiya mai muhimmanci, shi yasa da na zo jihar Lagos a matsayina wanda dan Zamfara mazaunin jihar Lagos, na ce wannan wasan namu ba za mu bari ya lalace ba. Kuma shine tabbatin din muna zaman lafiya a jihar Lagos, saboda wasanmu ne na Hausawa. In ba zaman lafiya a jihar Lagos, ba za mu samu damar yin wannan wasannin ba. Amma saboda zaman lafiya a kasuwanmu ta Alaba Rago, muna zaune lafiya, ba wani ke tada mana da hankali, kuma muna kan mu haɗe yake. Shi yasa muke wannan wasa na gargajiya hankali kwance, kuma ina buga shi a Alaba Rago sama da shekara 25.
Ranka ya daɗe, dambe ta kasu kaso nawa?
Da me?
Dambe ta kasu kaso nawa?
Dambe kowa ya sani kashi uku ne. Akwai Jamus, arewa kenan. Akwai Gurmaɗa, ɓangaren su Birnin Kebbi kenan da sauransu, Sokoto, Jegar da sauransu. Akwai Kudawa, su kuma in ka ɗauka ɓangaren Kano zuwa abin da ya har Borno, ko ba haka ba? To group uku ne: Jamus, Gurmaɗa, Kudu.
Ko za ka ɗan bambance mana?
Bambancewa ko ina, kowane ɓangare akwai sa'a juna, ko ba haka ba? Amma yawanci daga bakin Kano abin da ya irin su Jigawa zuwa abin da duk yawanci ɓangaren su wannan Kudawa ne. In kuma kika ɗauka daga bakin Sokoto, Zamfara, Kebbi, su kuma ɓangaren su nan gurin Gurmaɗa ne, ko ba haka ba? To Jamus kuma suna tsakiya, akwai su Kano, akwai su ko ina ma. Amma asalin Jamus dai sun fi yawa a Sokoto.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗi ci gaban da wannan dambe take bayarwa matasan da suke cikinta, wane irin ci gaba take bayarwa ta fannin tallafawa jiha?
To alhamdulillah, misali kinga kamar yanzu in kika diba na zaka ga ai academy ko? Eh? To na ɗaya makaranta ce aka buɗe ma 'yan dambe wanda za a riƙa karantar da su ilimin zamani, za a riƙa karantar da su ilimin Arabiya, Islamiya. Kin gane? Za a koya musu ayyuka daban-daban wanda in case ko da ma ka bar damben ka yi ritaya haka, to akwai aikin da za a baka, kamar gyaran kwamfuta da sauransu da kamfanonuka haka. Za a ɗauki mutane aiki na hannu wanda za a koya musu. Kuma shi wannan kamfanin damben nan shine sila, don shine ya ɗauki nauyin biyan malamansu masu karantar da su addini da na zamani. To kin ga ashe tabbas ya shiga inganta kenan.
To kamar me yake kawo muku koma baya a wannan sana'a?
Abin da yake kawo mana koma baya a cikin wannan lamari, rashin masu tallafawa. Duk abin da kake yi in ba masu tallafawa, wata rana ko kana yi zaka gaji, ko ba haka ba? Don Allah ma ya yi mana mu juratutu ne, don duk wanda aka ce maki yau ya yi ƙungiyar damben, ya yi shekara yana riƙe da dambe a Najeriya, to ba ƙaramin namiji ba ne ba, ko ba haka ba? To a shekau tabbas mun jajirce akan wannan sana'a don saboda ita kanta Najeriya ta samu wani gurin da za ta soka wasu ɓangare wanda za su samu kuɗin shiga da abin da zai taimake su, ya taimaki 'yan uwansu da iyalinsu.
To ga matasa masu sha'awar shiga wannan wasa na dambe, wane shawara za ka ba su da ma waɗanda suke?
Eh. So ina kira ga jama'a matasa da waɗanda suke sha'awar dambe da wanda ma ba su san yadda shike ba. Dambe idan da ana ganin shi ba sana'a ne ba, to dambe yanzu ya zama sana'a. Saboda da za ka je ka ba da jikinka ya ta bugu kawai, ba wani abin da za ka samu, ko ba haka ba? Amma yanzu kana iya yin damben, ka buga damben 500,000 rana guda, kana iya buga damben miliyan 1 rana guda. To ina kira ga jama'a da ka zo ka bi hanyar da za ka shiga kiriminanci, kana cutata ma wasu, ana zagin ka, ana cewa ɗan iska ne kai. To wallahi sana'ar dambe Ka zo ka shige ta, don saboda dambe yanzu akwai makaranta wanda in baka zuwa makaranta za a koya maka ilimi. Akwai ilimin addini, akwai ilimin zamani. Don haka kuma akwai albashi, akwai asibitota wanda aka ɗauka wanda za su riƙa kulawa da 'yan wasa. Don haka dambe yanzu ya zama sana'a. Ina ƙara kira ga kuma gwamnati, ga zuwa shugabanninmu masu hannu da shuni, da su sa mana hannu. Insha Allah wannan wasan da kuke gani namu na Najeriya za mu buga shi da sauran ƙasashe kamar yadda ake buga ƙwallo. Kin ga mun buga wannan dambe da ɗan Saudiya, mun buga wannan dambe da ɗan Algeria, mun buga wannan dambe da ɗan Russia. To a shekau kin ga dambe ya fara ci gaba kenan. Ƙasa uku yanzu muka buga da ita a Najeriya, kuma duniya ta gani, kowa ya gani a Najeriya. Don haka dambe in Allah da muna sa ran wannan season ma da za mu shiga, muna sa ran kila a London za mu buga final, saboda kamar yadda kika sani mun buga a Lagos, Lagos mun buga final a BI. Kin san ko duk aka abin da aka ce miki an je BI a Lagos an yi, kin san dai abin nan mai muhimmanci ne. A Kano mun buga a Kano Pillars Stadium, kowa ya sani. Mai martaba Sarkin Kano ya ba mu dama, kuma ya ba mu lokacin da ya saurare mu da muka je gaida shi, kuma ya ba mu izini aka je aka buga a Kano Pillars. Kuma wasa ya sha'awa, manya-manyan sarakunan gargajiya sun hallara a wajen, wasa ya sha'awa, an tashi lafiya. Wannan kuma season 3 da muka kai final din shi a babban birnin tarayya Abuja, a cikin babban stadium, National Stadium, a nan muka buga final. Duniya ta gani, kowa ya gani. A shekaru dan ya samu inganta. Don haka duk wasan da zaka ga an buga shi a babban stadium, National Stadium na ƙasa a Abuja, wasan na ya kai inda ya kai. Don haka ina ƙara kira ga mutanen Najeriya da masu hannu da shuni da kuma gwamnati, ku taru baki ɗaya. Wannan 'yan wasan nan 'yan ƙasar ku ne, 'yan Najeriya ne, matasa ne. A harkar dambe nan ana samun alheri. Dan dambe na ɗaukar albashi fiye da 500,000. To a shekaru dambe ya samu ya zama sana'a. Don haka ina ƙara kira gare ku a sa mana hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wannan kamfani na Damben Warriors ya ƙara ɗaukaka.
Ranka ya daɗe, wanda ya kalli program ɗin yana son mu'amala da kai.
Ina da lambobin waya, ina da kuma jama'a wanda suke ƙarƙashi na wanda za su iya tuntuɓa ta in suna buƙatar wani abu da ya ɓace musu, suna neman su gane. Zan iya ba da lambar waya ta 07030770229.
Sai address.
Alaba Rago, Ojo Ifa Local Government, Sarki Street.
Wannan sako ne na yan
Kallo da
Wallahi ban san abin da na ce muku ba, wanda na yi tafiya a yau kwana na 100 cif rabona da nan, kuma ban taɓa jin labarin wani ɗan kallo ya tada faɗa ko ya tada wa gidan nan da hankali ba.
Allah ta ba gol saboda
To don Allah da annabi ina ƙara musu godiya. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya bar mu tare. Kowa a hanyar sana'a da yake, Ubangiji Allah ya ƙara buɗa mashi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin, ciyaman national.
Na gode, na gode ma 'yan kallon nan baki ɗaya, kowa irin su mai cingam da sauransu wanda da suke sa baki akan harkar abin da suka zai ɗaukaka wannan gida. Duka wallahi ina ƙara muku godiya da fatan alheri. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mana danƙon zumunci tsakanina da ku, wanda duk wanda sha'ani ce tashi, in Allah da ko a ina nake, in dai aka gaya wa in Allah da shi mutum in dai ɗa ne aka yi mai biki dama ya mai da martani.
Allah ku kafa gol jama'a.
Ina kira a duk wanda ya san cewa yana zuwa nan, wallahi wani sha'ani ya same shi na arziki, to don Allah na annabi, ko ina gari ko ba na gari, a yi invite ɗina in sani bakin abin da Allah ya hore mun ya taimaka da shi. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Yanda za mu shiga sabon shekara, Ubangiji Allah ka sa mu shiga a sa'a. Allah ka buɗa mana duk wanda yake shigowa nan, Allah Ubangiji ya ƙara buɗa mashi hanyar abin da yake neman arzikin shi. Kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ina godiya da wanda ya zo da wanda bai zo ba, duk wanda suka ba da haɗin kai, ina miƙa saƙon gaisuwa ta a gare ku. Alhamdulillah, wasa Allah ya sa a shiga sabon shekarar lafiya. Na gode.
Mutanen Borno, a wasu yare ne kuke a baka naira 500.
Na gode maka hawa ta yana
A
Allah dai ya ƙara kai ni birnin Borno. Na zo birnin Borno na Ali, na sha daɗi na bare bari sun riƙe na ma'ana. Ba man ba. Ina Inda magana Allah aka yi fage. So idan ba ka ce ma.
Wannan sako ne na yan uwana maroƙa. Muhammadu Dabto ya ce maroƙa ga ₦1,000 ta yi kyau da mu. Umar Fiyanu Fareka.
Ga damban na koma turmi na biyu, aljanin bagon Nasarawa, ka gyara. Mai ƙarfin alibuna, ka gyara. Ga damban na koma turmi na biyu tsakanin Buhari Shagon Yalo da shi da Autan Garba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Ga damban nan ana ta ɗauki ba daɗi. Na rantse da Allah, Autan Garba ya ce fa shi yanzu ya wuce sayin yara. Na rantse da Allah, Buhari, Autan Garba fa ba yaro ba ne wallahi. Duk yadda kake kallon shi ya wuce aka. Ku saki, ku saki. Duk yadda ku sake basiri, duk yadda kake kallon shi ya wuce haka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ga wannan tsakanin shagon Buhari, Buhari shagon ne Basuru da shi da Autan Garba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Da zan gani haka wani abu yana shirin faruwa. Kura uban nan kai, kura uban nan kai.